Tsari mu ne muke ƙara saka, muke rage saka. Yanzu yau nawa ga azumi? Shida. Kowa nan ya ragu yau. Mun ragu. In za mu yi kwana kaza, to an ɗebe shida daga cikin kwanakin. Allah Allah muke azumin ya zo ƙarshe, kuma kwanakinmu ne suke janyewa, suke janyewa, ana rubuta mana saura kwana kaza za ka to. Haka fa tsarin duniya yake, ta haifar ta ɗauka, haka take. Shi sa Allah ce in rai lokacin ta izo, in duk duniya gatan ka ne kaf, ba nesa Allah ya hana kashe ka, babu shi. In kuma lokacin bai zo ba, duk rashin gatan ka, in ka fi kowa talauci a duniya, Allah ce ba za mu taba ka ba. Tsarin da muka yi ma sai ya cika tukun. Hajin tsarin Allah yake. Bisa wajibi ne musulmi dama ya tsaya ya nutsu, abin da Allah ya ce masa ya yi gwargwado, abin da kuma Allah ya ce kar ya yi, to kar ya yi. An gane, ba wanda ya sai je gaban Allah bai da laifi, babu shi. Tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, mutum ɗaya tak Allah ya ware, ya tsame, ya tsarkake, ce kai kaɗai za ka zo baka da laifi. Shi ne Annabi Muhammad. Amma duk wanda ka gani a duniya da irin laifinsa, an gane ai. Ko da annaba nan ba annaba ai masu mai ne ko, to suna ɗan yin wani abu, ɗan ƙanƙanin abu za su kai, sai kai irin wannan abun 100 ka je kai bacci. Shi kuma wannan abun ɗaya zai yi ta tunani abun Allah ya yi kaza, ya yi kaza. An gane ai. To shine dalili.